Masha Allah.
One by one. One by one. One by one. One by one. One by one.
Sorry.
Yau ina tare da farin ciki wanda bai yanke ba, domin ganin cewa ƙoƙarin da muke yi koyaushe muna samun nasara a kan ganin cewa mun shawo matsala a kan matsalolin da ke addaba wannan jiha tamu ta Zamfara har dai ta samu. Kamar da kuka sani, bayan an ɗauke wannan yaran namu na makarantar Kara, na sa kwamiti mai ƙarfi wanda ya haɗa da 'yan sanda da sojoji da kuma shugabannin tsaro masu fararen kaya da civil defense da custom da immigration da har prisons da kuma 'yan kwamiti na kula da harkokin tsaro, wanda alhamdulillah wannan kwamiti da muka gabatar da shi na cewa a tabbatar da cewa an gano inda yaran nan suke kuma an ceto su ba tare da guda daga cikinsu ya salwanta. Wanda muka yi amfani da waɗanda suka tuba kuma ta tuba ta Allah da Annabi, tuba ta tsakani da Allah, waɗanda suka baro daji suka dawo cikin gari domin tabbatar da tubarsu. Mun yi amfani da su domin gano muna inda yaran nan suke. Wanda muka haɗa su da jami'an tsaro kuma suka yi aiki da su kusan kwana 10 har aka gano dajin da suke. Jiya ko in ce yau da safe ƙarfe 2 sai aka ɗauko kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, a haɗa su da mutanen da aka je muka tabbatar da waje, kuma alhamdulillah tun ƙarfe 6 na asuba suka bar Gusau suka tasamma wajen, amma saboda yankewar man fetur da ba yawo na babura da kuma rashin hanya saboda ruwa, ba su samu dawowa ba, ba mu da labarin su sai kusan ƙarfe 7 suka shigo gidan gwamnati kuma suka zo tare da yaran suna lafiya. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro na jihar Zamfara da kuma uwayen gidansu da ke Abuja waɗanda suke ba mu gudunmawa da taimaka mana akan duk wani ƙuduri da muka ɗauko na tabbatar da tsaro a wannan jiha. Godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan cewa duk abin da mun ɗauko zai ba da haɗin kai kuma zai ce a yi abin da muke so. Domin lokacin da muka ce a yanke waya, minista na faɗa mani na sadarwa Pantami yana so shugaban ƙasa ya gaya mashi ga abin da yake so, ya ce Pantami nan take zai yi.
Da yake wannan waya ta ƙara kawo mana sauƙi ƙwarai da gaske, kuma akan ke samun ci gaba, domin inda akwai waya da waɗanda ke riƙe da yaran nan za su samu labari za a ji, sai dai a yi bincike. Amma da babu waya haka an ka je aka sulala aka sami su, kuma aka yi abin da aka yi aka yi. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, kamar da kuka sani, wannan nauyi Allah ya ɗora mishi, kuma Allah ya ga cancanta ta ya zama da lokacin sa. A zan ci gaba da kariya ta rayukanku da dukiyoyinku a kowane lokaci. Sannan ina ƙara neman goyon baya da addu'o'i zuwa ga ita gwamnati da jami'an tsaro, domin wannan ƙuduri idan muka ci gaba da shi, ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa ba da daɗewa ba, kamar yadda malam ya addu'a, Zamfara za ta yi ko'ina samun tsaro. Kuma duk wahalar da ake ciki muna sane ko muna fara. Kamar yadda na faɗa muku, akwai tafiye-tafiye da yawa wanda aka gudanar, amma mun soke su ganin cewa bai yiwuwa in tafiya ‘ya'yanmu suna cikin daji ban same su ba. Ganin cewa bai yiwuwa in sa doka kuma in yi tafiya ba tare da na ga tasirin dokar ba. Kuma magana da kai muku, akwai tafiya a United Nations wanda yana cikin wanda za su yi tafiya. ‘Yan uwana yau wasu sun tafi, amma nake tafiya da cewa dole sai na tabbatar da kawo wannan. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da a ci gaba da addu'o'i, kuma ga shi addu'o'in da kuke yi, kun ga muna samun tasiri. Yau Zamfara sai dai a yi koyi da mu, domin idan muka yi imani da Allah kuma muka hannunta kayan da Allah, Allah ya ba mu gudunmawa ta ko'ina ba tare da mun wahala ba. Wato ina ƙara kira a ci gaba da addu'o'i kuma a yi haƙuri. Duk abin da muka sa kamar yadda faɗa ba mun sami mutane su tagayyara ba, mun sami domin a samu sauƙi, wanda alhamdulillah kuma za a ci gaba da samun shi. Ba masifa irin informers da yanzu wani da tuntuni ko ina kaji da samun wannan nasara ba mu za a sake. Ba haka wannan waya kuma za mu ba ku ƙara haƙuri. Gaskiya magana zan ƙara yi cewa ba gaskiya ba. Ko labarin da kuma daga cikin daji wanda sun da sun ƙara babu sirrin cewa in mun riƙe maganar waya to suna tabbatar mana cewa za su zama lafiya. Haka tun da zaman lafiya muke so, kuma yau in an yi wani abu za a ce gwamnati ta ɗauki mataki, wato gwamnati za ta ɗauki matakin da zai sa a kawo zaman lafiya. Ba jama'a za a yi za mu duk abin da zai kare rayukan ku da al'umma ku da dukiyoyin ku, domin shi ne mafita gare ku. Da mu kanmu ba jin daɗin mu ba ne mu yi wannan, amma dai ta zama mana dole. Sannan mutane su sa ido. Don Allah, duk ƙasar da akwai informer a gari ku, mun sa kwamfuta wanda cewa a kai a rinka ba su bayanai na sirri na informers kenan domin a rinka kamo su. Idan muka kamo su, to su sani ba za su koma da su ba. Domin su ne a babban ciwon a kowane gida za ka samu wani makaranta da akwai informer. Da Allah ya yarda, a lokaci na zai magance informer insha Allah. Saboda idan mun gama su, babu wanda zai kai labari a daji. Sannan kawai na da al'umma za mu ci gaba da kai hare-hare ga 'yan ta'adda sai sun tuba, sun san da cewa gwamnati ba ta ƙarfi su. Babu mutumin da zai koma daji ya ce ya fi ƙarfin gwamnati, ƙarya ce. Za mu ci gaba da yaƙar su har sai sun san da ba za su iya in Allah ya yarda. Muna neman gudunmawa al'umma, muna ƙara godiya gare ku, kuma ku kuma ɗalibai, Allah shi muku albarka ya ƙara tsare ku. Kuma wannan ya kasance jarabawa ce da Allah ya saka, sai ku haƙuri da wanda jarabawa da Allah ya sa kuka tsinci kanku, kuma Allah ya sa kun ci jarabawa domin ga ku kun hito da rayuwarku. Cikin ku akwai wanda an ka cutar? Mata dukkan ku akwai wanda an ka taɓa ko an cutar da shi tsakanin ku da Allah? Babu ko? Maza fa? Babu ko? To Allah shi ƙara tsare mana ku. Allah shi maku albarka.
Allah ya sa wannan shi ne sanadiyyar kuma ku zama manyan Najeriya.
Amin, amin.
Saboda kun samu wani yanayi wanda ku tsinci kun ka tsinci kanku ciki wanda ku san da shi ba. Allah ya maku albarka, ya saka muku da alheri. Na gode. Kun sani?
Yaran nan ne na Kaya waɗanda aka ke ne mai girma gwamna.
Ba ku san An dawo man da ku lahiya lau, ba wanda an ka cutar ko? Ba wanda an ka cutar.
Barazana, amma ba wadda aka
Sai dai su muku barazana.
Allah mana wuka su ce mi har da rami suka gina da rami suka ce sai sun yanke. Har da hijabu buka suka ce sai mun ebe su aza mana.
Amma dai ba wanda an ka taɓa ba. Lahiya lau kowa. To, alhamdulillah, na gode. Wayannan sannun ku. Yawa, sannun ku. Har da kai, kai malami ne? To. Kun san ni? Ba ku san Matawalle ba? To, alhamdulillah, Allah ya dawo man da ku gida lafiya ko?
Malami. Nan mota take?
Eh, nan ciki yake. Duk ciki tun tare suke da yaran.
Kai ne malamin su ko? To, sannu. Ya aka ji da wannan?
Kun gama ko?
To, alhamdulillah, na mai gwamnati ta ƙoƙari ku dawo gida.
Suna ciki? Eh, suna ciki.
Babu wanda an ka taɓa. Babu. Lahiyar ku lau. Kuma yara na duk kowa lahiya lau. To, alhamdulillah. To, Allah shi muku albarka.
Kai saura.
Kuma dukkan ku kun dawo lafiya. Ba wanda ya halaka. Babu.
Eh, tana baya suke. Waccan motar ta can gefen suka shigo.
Okay. Wace mota kuke? Dukkan su gaba ɗaya, duk ɗaliban gaba ɗaya 'yan Ƙaya ne.
Sai da yawa ce a tsaya. Wani abu. Ina su ɗan Marafa sun dawo su?
Duk suna nan ciki, suna nan ciki.
Suna nan ciki ko? Ya duk kusan ɗiyan nawa ne, tunda duk 'yan Ƙaya ne ko?
Na so. Na suka
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu. Mu. Ina? Akwai pickup.
Sai su fito. Ya amma ba haske nan. Ina inda za a je inda haske?
Sai ina cikin falon.